الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan darasi na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation a yau muna na ranar 3 ga watan Ramadan shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 15 ga watan 4 2021. Za mu shiga suratul Fath insha Allah. Kafin nan mai tambaya na cewa ya halatta mace ta sha magani don hana zuwan al'ada saboda ta yi azumi ba tare da yankewa ba? E, asali mu bar abubuwa kamar yadda Allah ya yi su shine asali, shine daidai. Allah Maɗaukaki ya san mata za su yi al'ada, sannan ya shar'anta musu azumi da sallah da sauran ibadu. Za su bar azumi su rama a wani lokacin, suna nan tamkar waɗanda suka yi azumi a cikin Ramadan. Za su bar sallah, amma za a zo a rama azumi banda sallah. Wannan wani rangwame ne addinin musulunci ya yi musu. Amma a sha magani a hana samun zuwan jinin al'ada khilaful asl ne. Amma malamai sun yi fatawa akan cewa idan akwai wato kiyayewa daga samun cuta, idan ta sha maganin ba za ta samu cutarwa ba, babu laihi tana iya ta sha magani don kar ta yi al'ada don ta samu ibadar azumi. Amma ba za ta sha magani don jinkirta al'ada don kar iddanta ya kare da wuri ba. Ina fata an gane. In an yi haka an shiga hakkin mijin, an kuma shiga hakkin Allah. Amma wajen azumi tana iya ta ɗauki magani don kar ta yi al'ada ta yi azumi, ko lokacin aikin hajji ta ɗauki magani ta yi aikin hajji ba tare da ta yanke ba saboda rashin samun tsarki. Malamai sun yi fatawa, wa bil akhas a cikin fatawan al-Uthaymin rahimahullah ya fayyace wannan magana sosai. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi a suratul Fath insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Fath, wannan sura ce ta buɗi, al-fathu buɗi. An kira ta da wannan suna saboda faɗin Allah a farkon sura, inna fatahna laka fathan mubina. Wannan sura, suratul Fath, madaniya ce a ijma'in malamai na wato duniyar tafsiri. Kuma wannan sura ta sauka ne da daddare tsakanin Makka da Madina akan sha'anin Hudaybiya. Wannan ta faru, qadiyar ta taso ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi umra a shekara 6 ga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo zai yi umra, sai mushrikan Makka suka hana shi.
Wannan sura ayoyinta guda 29 ne, kuma kalmominta 560, kalmomi da ke cikin wannan sura. In haruffa ne kuma 2438 na haruffa. Allah maɗaukake ce inna fatahna laka fathan mubina. To me ake nufi da wannan kalma ta fathul mubin? A cikin asbabun nuzul ya zo ruwayar Imam Bukhari da Ahmad da Ibn Ishaq daga Abi Ya'la dan Abdul Aziz yana cewa Hubayb dan Abi Thabit yake cewa ya zo wa Wa'il ya ce mun kasance a Siffin, wani mutum ya zo yana cewa ba kwa gani zuwa ga waɗanda suke kiran mutane zuwa littafin Allah? Sai Sahal ɗan Hunayf ya ce ku tuhumi kawunanku akan abin da kuke faɗa. Mu ɗin nan mun halarci Hudaybiya. Sahal bin Hunayf ja'a Sahal sahula amrukum. Annabi ya tafa'uli da sunan Sahal don abin yayi sauƙi, kuma Allah ya kawo saukin. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga Makka, mushrikai suka hana shi, ba zai shiga Makka ba, ya tsaya a bayan gari. Sahabbai hankalinsu ya tashi, me yasa ba za mu shiga Makka mai umra ba? Annabi kuma yana bin umarni ne. Ana cikin wannan halin sai mushrikai suka tura mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shiga Makka ba, ya koma. Suka gindaya masa sharuɗa. Al'amari ya turnike, sahabbai wasu sun fusata, ba mu ne akan gaskiya ba, lasiya ma Umar. Ya zo ya samu Abubakar ya ce, ya Abubakar, ba muna kan gaskiya ba, me yasa ba za mu shiga ba da ƙarfi? Abubakar ya ce, a'a, shi manzon Allah umarni ake bashi. Ya zo yi wa manzon sallallahu alaihi wasallam magana, manzon Allah ya bashi ansa yadda Abubakar ya faɗa. Sai Umar ya ji nauyi yadda ya yi magana da Abubakar, ya zo ya magana da manzon sallallahu alaihi wasallam, duk maganar su ta zo ɗaya. To karfa wani abu ya same shi, kar wata aya ta zo ta nuna cewa ya yi kuskure. To a wannan lokacin aka rubuta yarjejeniya. Manzo sallallahu alaihi wasallam bana ba zai shiga Makka ba, zai koma, sai baɗi zai dawo. Baɗin kuma in ya zo zai yi umra, zai yi kwana 3 ne kacal a Makka, kuma ba zai shiga da makami ba. Duk annabi ya yadda. Kuma aka zo aka rubuta yarjejeniya akan cewa duk wanda ya musulunta a mutanen Makka ya je Madina, to annabi zai mayar da shi wurin mutanen Makka. Amma a cikin mutanen Madina in wani musulmi ya ce ya yi rida ya zo Makka, to za a riƙe shi, ba za a mayar da shi Madina ba. Annabi ya ce an yadda. Duk wannan sharuɗa da suke kawowa, annabi yana cewa ya yadda. To a rubuta yarjejeniya. Aka fara rubutun. Ali yake rubutu, Bismillahir rahmanir rahim, hadha ma ahada alaihi Muhammadur Rasulullah ma'a Quraish. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wannan shine abin da Muhammadu manzon Allah ya yarjejeniya da Quraishawa. Suka ce kai kai dakata dakata, wannan Rasulullah din ba mu sani ba, ka goge ka rubuta Muhammadu dan Abdullahi. Kai a bismillah din ma ka goge Ar-Rahmanir Rahim din ba mu sani ba, ka ce bismika Allahumma kawai. Ali ya goge wannan. An zo wajen Rasulullah, Ali goge. Ali ya ce gaskiya shi yana jin nauyin gogewa. Annabi ya ce kawo, annabi ya goge, rubuta abin da suke so, Muhammadu dan Abdullahi din. Ya ce wallahi ni manzon Allah ne ko da ba ku yadda ba. Lokaci ne. Kuma da yau kuna bin irin wannan tsarin a lokacin karantar da mutanenku, wallahi sunna za ta mamaye duniya ba ƙasa ba. Mutane suna so a bi su a hankali. Wanda ya ce shi ne babba a bashi girman nashi.
Ba girma kake so ba? Eh, kana so a ce alan goro, to an faɗa. Sun kuyawa wada kasawa ne da yawa. Da aka ɗauki wannan salon an yi nasara. Za a je gari wa'azi, ba su taɓa jin wa'azi ba. Kuna shiga, kar ku je ku je za ku kafa mimbari ku yi wa'azi, don an riga an hura musu kunne. Kuna zuwa, ina gidan lawani ko hakimi ko sarki, a ji a gaishe shi. Ina limamin gari, a ji a gaishe shi. Ai yara ne muka zo garinka, da abin da kuke yi din ne muka zo mu dan rage muku nauyi. Ka cire wani abu ka ajiye, ka ce ai maka addu'a. Sai ni za a ce abun ma ba kamar yadda ake faɗa ba fa. In kun zo karantarwan kuma, kar ku je ku yi zurfi wajen karantarwa. Ku ɗauko daga abin da sun sani tukun ba sa yin shi daidai. Alwala, kowa yana alwala, kowa yana tsarki. Ku nuna musu a wannan, kuna jan su a hankali, a gaishe su, a girmama su, a mutunta su. Ku nuna musu akhlaq, makarimul akhlaq na addini. Wani ya kasa daga kayansa, ka zo ka taimaka masa. Wani baya da lafiya, ka zo kai shi ka yi masa magani. Ba da hake ba ake jan mutanenmu. An zo an yi musu maganin shanu, an ba su magunguna, ko kuwa an ba su riguna, an ba su menene, an ba su menene, sai ka ji suna wasu wake-wake kamar ka ce daga ina suka fito. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda da wannan ɗin, ba wai ya yadda da kaskanci ba ne. A'a, lokaci ne ya kai ayi haka ɗin, da haka za a fita zuwa nasara. Annabi ya yadda aka yi, amma wa ya zo ya karya alkawarin? Su ne. Yarjejeniyar sun kasa riƙewa. Kuma da Allah ya kawo sanadiyar buɗe, da aka zo yarjejeniya aka ce wanda yana so ya kasance tare da ɓangaren manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna, wanda yake so zama kusan Qurayshawa ya zo. In kai musulmi ne, in ka ce ka zabi Qurayshawa, ba mai maka magana, sai dai ka san matsayinka. Haka a cikin mushrikai, wanda ya yadda kasancewa tare da wato janibin manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ba musulmi ba ne, amma kuma ana kyautata masa zato zai dawo. Ana cikin haka sai wani Baƙuraishe ya zauna yana zagin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai wani daga Khuza'a ya tashi ya zo ya ce, kada ka zagi Muhammad, ni ina tare da shi. Dalilin budin Makan kenan fa. Kaga Allah yana wa abubuwa sababi. Kada ka zagi Muhammad, ni ina tare da shi. Ya ce ba zai daina ba, ka daina, ba zai daina ba, sai zama faɗa. Sai mutanen wannan wanda yake zagin suka zo suka kashe wannan mutumin Khuza'a din. Suna kashewa, mutanen Khuza'a da sauran waɗanda suke janibin manzo sallallahu alaihi wasallam suka shirya za su kai labari. Annabi cikin daren Allah ya aiko da mala'ika, naqadat Quraish al-ahd, Qurayshawa sun karya alkawari. Anan annabi ya shirya za a zo budin Makka. To wannan shine ya zo dalilin budewan wannan, wato asbab din da kuma waqi'in budewan. To amma asbab din wannan shine yarjejeniyar da aka yi. To da aka yi yarjejeniyar nan, ana tafiya kowa hankalinsa ya tashi, don annabi ya ce musu lalle za a shiga ayi umra. Laqad sadaqa Allahu ar-rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan qariba. To suna da yaƙinin cewa su za su zo su yi umra, sai aka ce ba za ku yi ba. Abubakar, ya manzo Allah ba ya ce za mu yi umra ba? Sai Abubakar ya ce da Umar, ya ce maka bana za a yi? Sai ya ce eh fa, ba a ce bana za a yi ba. Wannan shine waqi'in da ya faru. Sai Allah ya saukar da wannan sura, Suratul Fath. Sura ce ta buɗi, nasara ta zo, ɗaukakan addini ya zo, ɗaukakan da babu kaskanci nan gaba. Duk abin da aka yi na baya shimfiɗa ce, amma daga yau ya ƙare. Shine Allah madaukakin sarki a wannan sura yake cewa inna fatahna laka fathan mubina. Inna, lalle mu, Wannan nunul azama, ar-rabb yu'azzimu nafsahu subhanahu wa ta'ala. Allah shi kadai yayi abu, amma yana cewa mu muka yi saboda isa. Fatahna laka fathan mubina, lalle mun maka budi, budi wanda yake mabayyani, wanda yake zahiri, kowa zai gani alamunsa a bayyane. Wannan budin shi ya kawo mana musulunci nan. Shine wasu sahabbai suna cewa suna ganin su budin nan fatan mubina din shine sulhul hudaybiyya, a wannan bai'a wannan na tata shajara. Laqad radiyallahu anhu, wato kafin ayi wannan babban budin an ba ku wani fathan qariba. Fathan qariba shine wannan budin da aka yi muku ana Khaybar. Domin aikin Khaybar an samu gagarumin nasara, musulmai sun samu irin wato ganima da kusan ba a samu irinsa ba, na ƙasa, na dukiya da sauran. Laka Allah, Allah madaukake yayi maka budi ne ya kai wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, jami'a ma farrata mink, duk abin da ya faru game da kai na kuskure, a sani ne, a rashin sani ne, hafawat ne, don zunubi kai tsaye annabi bai yayi. Sanannen zunubi yayi da gangan kamar sauran mutane annabi bai yayi, Allah ya kare shi. Amma akwai kurakurai na dan adam. Anan ba za mu ce annabi bai taɓa yin zunubi ba, don wasu suna fassara wannan ayar da kuskure, wai su suna so su nuna ƙimar annabi. Sai a ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, wai Allah ya gafarta maka wai abin da baka yi ba a da da ya wuce, wanda kuma ba za ka yi ba nan gaba. Kaga ba haka ba ne lafazin. Ma taqaddama abin da ya gabata, wa ma ta'akhkhara abin da ya jinkirta. Domin akwai wani zunubin da ya jinkirta ma zai zo ya same shi, zai aikata a rubuta masa. To annabi an wanke shi tun lokacin da aka tsaga zuciyarsa aka wanke annabi, an cire abin da ake cewa son zunubi tare da shi. Duk abin da Allah bai ya so, annabi ya kasance ab'adan nas, mafi nisantan mutane daga abin da sunansa zunubi ne. Wani zai kyamaci zunubi, amma wani lokacin zai so zunubi. Wani zai so zunubin, amma sai da ya fi ƙarfin shi ko? Wani kuma wataran zai aikata, wataran zai kyamaci abin. To annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kiyaye shi, ya kare shi. Ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk. Al-murad bi ghufran dhunubi allati qabla ar-risalati wallati ba'daha. Kafin Allah ya bashi manzanci, in akwai wani abin da yayi na kuskure an yafe. Bayan an bashi manzancin, abin da ya faru na kuskure an yafe. Kamar yadda Allah ya ce afa Allahu anka lima adinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Kaga mutane ne sun zo suna ba da hanzari, ya Rasulullah ka ba mu izini mu zauna a gida, ya Rasulullah mu ga dalilin da yasa ba mu je yaki ba. Annabi ya ce ku je ba komai, ku je. Da zahirin yayi hukunci, kuma nahnu nahkumu bi-zahir wallahu yatawalla as-sara'ir. Tare da haka Allah ya ce afa Allahu anka lima adinta lahum. Malamai sun tafsir suke cewa ka duba yadda Allah ya kyautata zargin ma. Don idan za a zarge ka, maimakon a ce me yasa kai, me yasa kai, kafin a ce to an yafe, sai aka zo aka ce an riga an yafe maka, amma me yasa kai? Kaga ba kowane yake samu wannan gatan ba. An ce me yasa kai din don nan gaba kar kai ne, amma wanda kai din an riga an yafe. To wannan shine duk wani abu da ya faru gabanin manzanci da bayan manzanci Allah ya yafe masa. Haka Sufyanu da Mujahid suka tafi akan wannan kalma. A ruwayar Imam Bukhari da Muslim, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah har kafafuwansa suna kumbura. Sai aka ce da shi alaysa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, shin ba Allah ya gafarta maka zunuban da suka wuce da wanda za su zo ba? Qala sai ce afala akunu abdan shakura, shin ba zan zama bawa wanda zai gode wa Allah ba? Tunda an gafarta min to bari in gode. Wannan fa godiya ne. To ya mu kuma masu zunubi, Allah ya gafarta mana. Wa yutimma ni'matahu alayk, kuma Allah ya haka ne ai li yutimma ni'matahu alayk, don ya cika maka ni'imarsa, bi dhahari dinika ala dini kulli, wajen ɗaukaka addini kakan dukkan addinai, wa intisharihi fil bilad wa rafi'i dhikrika fid dunya wal akhirah. Addinin ya ɗaukaka ko ina, ambatonka ya ɗaukaka ko ina.
Yutimma ni'matahu alayk, Allah ya gama wa annabi ni'imarsa. Duk lokacin da musulmi zai tahiya, in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A cikin kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. A cikin iqama haka, a cikin salati haka, a cikin tilawa haka, a cikin darussan hadisai haka. Sau nawa za a kama sunan shi a yini? Ai an gama. Wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatanka. Allah ya haɗa sunan shi da sunansa. Mai kiran sallah sai ya haɗa, mai tahiyya sai ya haɗa, mai iqama sai ya haɗa. Duk wani musulmi wanda musulmi ne na gaskiya sai ya haɗa. In ya ce Allah ya ce, sai ya ce annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam. Wa yutimma ni'matahu alayk. A duniya Allah ya gama masa ni'ima. Allah ya faranta wa annabinsa rai da cikan addinin musulunci. Ka duba lokacin da annabi yana cikin rashin lafiya na mutuwa, lokacin da ya ji ɗan ji sauƙi a jikinsa, da ya tashi ya leƙa masallaci ya ɗaga labule, ya ga musulmai suna sahu, ga Abubakar yana musulmanci. Annabi sai ya murmushi. Anas yake cewa mun kusa mu fitinu, da muka ga annabi yana murmushi saboda jin daɗi, mun so mu manta ma muna sallah, saboda mun bar shi baya jin daɗi, hankalinmu yana tashe. Amma da muka ga har ya tashi ya leƙa yana murmushi, sai muka ji daɗi, saboda annabi ya ji daɗin cewa ashe ko yau ya bar duniya, al'ummarsa tana kan addini. Ya kuma yau, inda yau ne annabi ya leƙa duniya, musulman Najeriya kaɗai annabi sai sun ba shi mamaki yadda suke son shi, yadda suke son sunnan shi, yadda suke Allah Allah su je kabarinsa su yi masa sallama, balle kuma sauran duniya. Allah ya ce wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kuma Allah madaukakin zai shirye da kai tafarkin sa wanda yake madaidaici, wanda babu karkata, shine tafarkin addinin musulunci. Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kuma Allah maɗaukaki zai baka nasara subhanahu wa ta'ala akan makiyanka, nasran aziza, wato nasara mabuwayi, ma'ana nasran la dhilla ba'da, daukakan da babu kaskanci bayansa. Na'am.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Allah madaukakin sarki ya ce wa yansuraka Allahu nasran aziza, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina. Allah shine wanda ya saukar da natsuwa cikin zakatan masu imani. At-tumanina ta fi qulubil mu'minin, sune ma abota Hudaybiya. Allah ya saukar musu da natsuwa da tabbata saboda a lokacin hankali ya tashi. Tun daga Makka zuwa Madina, daga Madina zuwa Makka kai tafiya ne na kilomita wajen 100 kusan 500 akan raƙumi cikin Sahara. Garinku ne da aka haife ku aka kore ku daga ciki, kuna da shauƙin garin, kowa yana so ya zo gida, sai gashi kun zo a bayan gari aka ce ba za ku shiga ba. ‘Yan gudun hijira ya kamata su ɗauki misali a irin wannan. An kore ku a gidajenku, a masaukanku, a gonakinku, cikin dukiyarku, ba don komai ba, don kun ce Allah za ku bautawa. Kuna so ku koma babu hanya, haƙuri za ku yi. An kori annabinku daga garinsa, ya zo zai shiga an hana shi.
Na san kun san ba ku kai shi ba, amma yau da gobe na Allah ne. Idan ma wannan ƙarshen fitanku ne ba za ku koma ba, kar ku fidda tsammani, akwai rahamar Allah, akwai gidan aljanna, kuma ƙasar Allah tana da yalwa. Kuma muna gani da yawa daga 'yan hijira Allah yana buɗa musu daga inda suka yi hijira ɗin. Wani ma yau da za a ce kawo koma gida ba zai koma ba, saboda yanzu ya kama ƙasa a inda yake fiye da ma yadda yake a garinsa. To Allah ya toshe bukatunsu. Allah ya ce ya saukar da natsuwa zukatan muminai, saboda lokacin kowa yana wato da shaukin shiga Makka, kuma an hana. In ma mutuwa ne su sun yadda aje a mutu, ko me ma an yadda. Da Allah ya saukar da natsuwan sai kowa ya yadda ya natsu. Ka duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai saukar da haraminsa, ya ce a nan ya samu umarni kowa ya saukar da haraminsa, a aske kai, mu koma badin Allah ya kai mu, mu zo mu yi umra. Annabi ya ba da umarni, ya ba da umarni, kowa ya tsaya yana kallon shi, saboda da farko an ce za su shiga, kuma wannan aziman su mai yiwa Allah zai dube su a cikin wato son da suke na shiga Makka, ko Allah zai kawo wani canji na umarni. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen matarsa ko Ummu Salama radiyallahu anha, ya ce ina tsoron musulmai kar wani abu ya same su. Me ya faru? Na ba su umarni ba su bi ba. Sai ta ce ai tunda haka ne kar kai musu magana, ka je kai ka nemi wanzami ya aske maka kanka. Da Annabi ya zo ya kira wanzami ya aske kai, yana farawa kowa sai ya kama aske kansa, wani ya mai baiwa, wani ya aske, wani ya yi sauri, don kada bayan Annabi ya aske kansa wani bai aske ba ko aya ta sauko a kan shi. Haka suka bi umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ake shugabanci. Shugaba zai ce muku ku yi abu kaza, ba kwa jin daɗin abin, amma akwai hikimar Allah a ciki. A ƙarshe za ku ji daɗin shi, in dai bai zama sabon Allah ba. Idan shugaba ya ce a yi abu, to a yi. In ya ce a bari, to a bari. In ka ce za ka yi faɗa da shi, ba za ka ji daɗi ba. Ko da kana da gaskiya yau, in ka ce za ka yi faɗa da shugaba an ba mai imani ba, to abin da ya maka ba za ka ji daɗin shi ba, kuma za ka zamanto cikas ga wasu na baya. Saboda haka a lallaba a rabu da su lafiya. Wannan shine mafita. Allah ya ce anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Idan Allah ya saukar maka da natsuwa a cikin zuciya, wallahi ka ji daɗi. Ka duba lokacin da Abubakar ya tsorata suna cikin wannan kogon. Ya Rasulullah, law absara ahaduhum ila qadamaihi la absarana. Da ɗayan su zai duba kafansa da ya gamu. Annabi ya ce la tahzan inna Allaha ma'ana. Fa anzala Allahu sakinatahu alayhi. Sai gashi Abubakar ya samu natsuwa. Annabi dama yana cikin natsuwa. To haka mutum ya dinga addu'a Allah ya bashi natsuwa. In kana da natsuwa, duk yadda ka tashi sama kana nan cikin natsuwa. Duk yadda ka faɗi ƙasa kana nan cikin natsuwa. Amma idan baka da natsuwa, to shedan zai dinga yawo da kai. In ka je wani waje ka ce to ai yanzu ka kai. In ka ji ba daɗin kuma ka tashi hankalin yayi yawa. Amma akwai natsuwa, ba kowa ne zai san halin da kake ciki ba. Allah ya ba mu natsuwar zuci. Wallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allah ya ƙara musu wannan natsuwan ne saboda su samu wato ƙarin imani akan imanin da suke ciki, yaqinan wa tasdiqan, gaskatawa da yaqini su ƙara akan wanda suke da shi. A haka kana musulmi, ka yadda da Allah, ka yadda da musulunci, ka yadda da Qur'ani, ka yadda da sunna, amma ba kamar ka zo majalisin karatu a karantar da kai ba. A lokacin da ka ji wa'azi zaka ji wani ƙarin natsuwa. Lokacin da ka ji wani abu da ya faru a wani magabacinka, zaka samu ƙarin natsuwa. Aka ambaci ni'imar da Allah ya tanada wa bayinsa ko azabar da aka tanada masu butulci, mutum zai ƙara samun natsuwa. Wannan shine ƙarin imani din. Liyazdadu imanan ma imanihim. Wannan aya tana daga cikin adilla na ala anna al-imana yazidu wa yanqus. Imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa.
Kaga nan ya ce liyazdadu iman, don su ƙara imani. Walladhina ihtadaw zadahum imanan wa atahum taqwahum. Wannan wa idha unzila suratu faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Haka imani yana karuwa. Kai kanka zaka san imanin ka yana karuwa. Wani lokaci zaka so, zaka ji ka kana son ka yawaita nafilfilu, kana son kai sallar jam'i, kana so kai sadaka, kana so ayyukan alkhairi duk kana so kai. Wani lokaci kuma sai ka ji kai anya ni ɗin nan farillan ma sai an yi kabbara kake zuwa, ba nafilfilu, sadakan ma ana roƙa kana jin haushi, yawan addu'a babu, yawan karatun Qur'ani babu, yawan azkar babu, salatin annabin babu. Sai kanka kai din ma kanka baka jin daɗin kanka, ko baka samu wannan lokacin. Shi yasa sahabbai suna cewa junansu ta'alu bina nu'min sa'a, ku zo mu ƙara imani na sa'a, a zo na ayi mudarasa. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda wa man batta bihi 'amalu lam yusri bihi nasabu. In har kuna haɗuwa cikin masallaci a Saudiya, wasu mutane kawai bayan sallar asubahi na ɗauki takalmi na zan fita, suka ce zo zo zo, suna karatu. Na zauna, suka ce to kama, suka bani Qur'ani in zauna in karanta. Kawai zaka karanta safa ɗaya, sai ka saurara kuma wanda mai karanta safa ɗaya. Ya tuluna kitab Allah wa yatadarasuna bainahum, don ai aiki da wannan sunna. Kawai wannan ya karanta wannan safa, sauran suna ji. In ka gama safan sai wannan ya karanta, sai wannan ya karanta, sai wannan ya karanta, sai wannan ya karanta. Haka ko ku je ƙarshen sura ko zuwa wani dai wurin tsayawa, shikenan sai ku yi sallama ku tashi. Ka kun tabbaka wannan sunna, kun taba yi, to ku yi a rayar da wannan sunna. Hatta tsoffi, kar mutum ya ce ina jin kunya, karatu na ba kyau, ba daɗi, murya na ba daɗi. Ba zancen murya ba ne, zancen ka karanta ayar Allah imanin ka ya karu ne. Ko wannan zai sa mutum ya samu himman gyaran karatunsa. In kana ihdina, kaga za a ihdina, za a gyara ko ihdina, kana alamta za a gyara maka ko ihdina manjallaji ko kuma duk za a gyara. A fito a yi karatu, mu yi alfahari da Kur'anin nan, kar mu zamanto muna nokewa a duniya, Kur'ani ya noke daga ceton mu don tashin kiyama. Ka ji daɗin kana da Kur'ani, ka ji daɗin kai al'ummar Kur'ani ne, ka so shi, ka riƙe shi, ka karanta shi, ka fahimce shi, ka aiki da shi, kuma ka yi kira zuwa gare shi. Liyazdadu imanan ma imanihim walillahi junudus samawati wal ard. Yana ga Allah rundunar samai da ƙasai gaba ɗaya. Wanda rundunar sama da ƙasa nashi ne, budin Makka ne zai masa wuya. Amma annabi ya zo, Allah shi ya aike shi, yana gani aka ce da annabi ka koma ya yi rubutu, a ce a goge, ba mu yadda ba, kaza kaza. Yau ina suke? Allah kenan yana aikinsa cikin ruwan sanyi, ba da hayaniya ba. Mu natsu mu tsaya akan addini, mu riƙo ga gaskiyan, mu imani da Allah, mu bauta masa yadda ya nema, komai zai wuce. Tunda rundunar sama da ƙasa din nashi ne. Malaika Jibrilu ba shi kaɗai ba ne ya halakar da mutanen annabi Nuhu ba, annabi Lut. Wajalna aliyaha safilaha, ƙasar aka kifa ta kamar kosai. Ruwa ne fa ya bulla a tanda ko wa farat tanuru ba, ruwa ne ya bulla fa, ba teku aka buɗe musu ba. A wannan ruwan da ya bulla sai ga na sama, fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin, sai ga ruwa ya mamaye ƙasar gaba ɗaya, an halakar da al'umma. Walillahi junudus samawati wal ard. Wanda ya kafirce wa Annabi Ibrahim ba yana cewa shine Allah ba, aka ce sauro da ya shiga hancinsa, da sauro Allah ya halaka shi. Mutane Annabi Musa alaihi salam an yi musu azaba da me? Farsana alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafada wad dama. Kwadi an tura musu, kwarkwata, kwarkwatan na marundunan Allah ne. Duk tsaftanka da iya wankanka, in Allah ya kawo muku azabar kwarkwata, wallahi sai ka dinga kashe kwarkwata a kanka, ka dinga sosa wandonka. Azaba ce.
Saboda haka komai rundunar Allah ne. Malaria da typhoid ma rundunar Allah ne. Kidney failure da BP da stroke da waye duk rundunar Allah ne. Bayin Allah ne su ma. Mu koma ga Allah mu ga yadda Allah zai mana maganin cututtukan nan. Amma kowa ya koma ga dabararsa. To rundunar Allah sai su yi aiki a cikinmu. Ka tara kuɗin a hanyar zalunci, mai magani kuma ya karɓe su. Allah shi kiyaye. Wa kana Allahu aliman hakima. Allah maɗaukaki ya kasance shi aliman masani ne ga dukkan abin da ke faruwa, kuma yan masani ne ga rundunarsa na sama da ƙasa, hakiman yana da hikima, ba zai aiko su lokaci guda ba, sai lokacin da ya dace. Na'am. Allah yana haka ne liyudkhilal mu'minina wal mu'minat, kuma Allah maɗaukaki domin ya shigar da mu'minai maza da mu'minai mata, Allah ya shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya shigar da su gidajen aljanna, gonaki wanda ƙoramai na gudana ƙarƙashin su. Idan suka shiga aljanna nan khalidina fiha, za su dawoma a ciki, khuludan la nihayata fiha, la mauta fiha wala harama, ba mutuwa ba tsufa, samartaka ake yi kullum, ba sai ka je wajen wanzami ba, ba sai ka nemi mai yankan farce ba, ba je ka wajen mai aski ba, yadda kake haka kake, daga kunne fakunta, ba irin rayuwarka ta duniya ba ce. Allah ba mu aljanna. Allah ce wa yukaffira anhum sayyi'atihim, kuma don ya gafarta musu wato kurakuransu da suka aikata. Wa kana dhalika inda Allahi fawzan azima, hakan ya kasance a wajen Allah wato rabo ne wanda yake mai girma. Na'am.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Allah maɗaukaki bayan ya bayyana wa wato muminai irin sakamakon da ya tanada musu, sai juyar da magana akan siffar munafikai. Wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqat. Wannan yana atbi ne akan liyudkhila din har yanzu, kuma don Allah ya azabtar da munafikai mazan su da matan su, na cikin Madina ne ko na wasu sassanni ne. Wal mushrikina wal mushrikat, hakan nan mushrikai maza da mata. Wasu suka ce yu'adhibal munafiqina wal munafiqat min ahli al Madina wal mushrikina wal mushrikat min ahli Makka. Domin a Makka babu munafirci sai dai shirka, a Madina kuma akwai munafirci kuma akwai shirka din ma. Mushrikai mazan su da matan su duk Allah zai musu azaba. Su wane ne wa'annan munafikai da mushrikan? Su ne wa'anda adh-dhannina billahi dhanna saw, su ne masu yi wa Allah mummunan zato, suna wa Allah zato mummunan zato ba mai kyawun ba. Ana so a yi wa Allah kyakkyawan zato ba mummunan zato ba. Kullum ka yi wa Allah kyakkyawan fata, abin da ake cewa tafa'uli, fata na alkhairi, wannan shi ake so. Idan Allah ya ɗora ma cuta, ka yi fatan alkhairi, ka ce to alhamdulillah, mai yiwuwa wani laifi ne Allah zai gafarta, mai yiwuwa Allah yana so ya ɗaukaka daraja na ne, mai yiwuwa abin da zai same ni ai da ya fi haka ma Allah ya takaita ne. Kaga wannan kyakkyawan fata ne. Amma da zarar mutum abu ya same shi, to ni kuma me na yi? Allah ni kuma ina sallah fa, ga wanda baya sallah ma Allah ka bar shi, ni kuma ina sallah kana ma. To ai sallah mu ba biyan Allah muke yi ba. Masu ibada idan har ba sa jin wani abu ma har suna tsoro, suna ibada suna cikin ni'ima suna tsoro. Ka duba Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, ya zo buɗe baki, mun karanta hadisin Abu Bukhari, an ka buɗe baki lokacin yana da azumi, sai ga abinci kala uku, kala huɗu, kala biyar. Sai ce mun kasance tare da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, an kashe Mus'ab bin Umair a yaki, mayafin shi guda a jikinsa, In an rufe kanshi kafa zai fita, in an rufe kafa kai zai fita. Ba a samu abin da za a yi masa jana'iza ba, aka rufe kanshi da tsumman, aka rufe kafan da ganye. Yau gashi an buɗe mana duniya. Yace ina tsoron kar aikin da muke na ibada ne ana gaggauta mana sakamakonsa a duniya. Sai ya fashe da kuka, ya bar abincin ya tashi. Amma yau idan mutum ya samu ni'ima, to ba ma anan din ba kyakkyawan zato zai wa Allah ba, ba kansa zai wa. Yanzu idan ya samu kuɗi, ya samu kwanciyar hankali, ah to ai dama mun dace ai. Ah, ba zai tuna cewa wannan falalar Allah, Allah ya bani don ya jarraba ni. Nawa suka fi ka ba su samu ba, kai Allah ka baka, jarrabawa ce. Saboda haka kai wa Allah kyakkyawan zato, rahamarsa ce, falalarsa ce. Karfa ban gode masa ba, ya zan yi in gode masa ni'iman nan? Karfa in yi abin da zai ni'imar za ta gushe. Har na ƙwarai suna addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati nikmatik wa jami'i sakhatik. Saboda haka mushrikai da munafikai wannan ɗabi'ar su ne. Adh-dhannina billahi dhanna saw, yi wa Allah mummunan zato. Allah kuma ya ce ana inda dhanni abdi bi, ni ina inda bawa na ya zace ni. In ka ce Allah zai maka mai kyau, zai maka mai kyau. In ka ce Allah zai maka mara kyau, zai maka mara kyau. Shi yasa waɗanda suke camfan abu suna ganin abin yana dacewa da su, sai ai abin haka yake. Ba haka ba ne, Allah ne barka da niyyarka don ya kama ka da hujja. Idan da akwai wani fenti a gidanka, kullum in ka je ka lashe wancan fenti za ka yi farin abin da jini ko za ka yi kuɗi. In ka lashe fenti sai ka yi kuɗi. Ran da ka manta ba za ka samu kuɗi ba. Me yasa? Don zatonka akan fentin ne. Haka in ka ce laya, ai laya ka zanna in mun sa, ai barawa ba zai same mu ba, makami ba zai taba mu ba, maki zai yi kaza. To ka sa layun shikenan, ba abin da zai same ka. Ko ka faɗi a mota kai sai ka tashi lafiya, dama akwai layan ai. Kaga Allah ya barka da dibararka. Kaddara wata ran ka manta da layan, kana faɗuwa ka tashi ba layan. Aha, dama ai don babu ne ka faɗi. Kaga imani ka yana kan laya ba Allah ba. Saboda haka mu yi wa Allah kyakkyawan zato. Ba abin da zai bamu wani abu ko wanda zai bamu wani abu sai in Allah ya bamu. Ga mutanen da sun yi wa Allah mummunan zato, me ya faru da su? Dhanina billahi dhanna sau, Allah ya ce alaihim da'iratu sau'i. Mugunyan zaton da suke ɗin nan ƙarshe kansu zai dawo. Shi zai kewaye su, zai kewaye wannan mummunan zaton nasu. Saboda mummunan zaton da suka yi ɗin nan kuma, wa ghadiba Allahu alaihim, Allah ya fishi da su. Wa la'anahum, Allah ya la'ance su, ya nisanta da su daga rahamarsa. Wa adda lahum azaban azima, wa adda lahum jahannam wa sa'at masira. Kuma har yanzu ya tanada musu jahannam, ita ce sakayya. Allah ce wa sa'at masira, tir da wannan ya zama shine makoma. Wannan su ne waɗanda Allah ke cewa yatarabbasuna bikum ad-dawa'ir din, alaihim da'iratu saw, suna jiran mara daɗi ya same ku, to ƙarshe su zai komawa. Can a gaba Allah yake cewa bal zalantu Allah yanqalibar rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abada wa dhuyyina zalika fi qulubikum wa dhanantum dhanna sawi wa kuntum qauman bura. Idan za a fita yaki sai ce to yau da manzo da sahabbai yau sun tafi, ai za a gama da su. Shi yana cewa shi mumini ne fa. Annabi ya fita yaki baka fita ba, wannan malaifi ne. Sannan ka yi wa Allah zaton ba zai baiwa annabi nasara ba. Zanto annal wannan wace aya ce cewa Allah ba zai taimaka wa manzansa ba? Na'am, man kana yazunnu Allah yansuru Allah an yansurahu Allah, na'am, suratul Hajj ko? Na'am, falyamdud bi sababin ila as-sama thumma liyaqta falyanzur hal yudhibanna kayduhu ma yaghid. Idan kana ganin Allah ba zai taimaki annabinsa ba, Allah yansurahu Allah, ay damirin ga manzo ne. Man zanna anna Allah la yansuru nabiyahu, in kana ganin Allah ba zai taimaki annabi ba, to ka sa igiya sama, ka hau sai ka tsinka, za ka tsaya a sama ko za ka faɗo ƙasa? Saboda haka aiwa Allah kyakkyawar zato. Na'am. Walillahi junudus samawati wal ard, yana ga Allah rundunan samai da ƙasai gaba ɗaya. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi ne sannan hakiman, mai hikima ne cikin abin da ke gudanarwa.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalnaka, lalle mun aiko ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila nasi kafa kenan ko? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Shahidan, kai mai ba da shaida ne akan al'ummar karan tashin kiyama. Dan tashin kiyama zaka ba da shaida akan al'ummarka bi tasdiqi man saddaqak, saboda zaka gaskata wanda ya gaskata ka, zaka ƙaryata da wanda ya ƙaryata ka. Kamar yadda Allah ya ce wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, annabi zai zama ba da shaida akan ku. Saboda haka kai mai shaida ne. Wa mubashiran, sannan mai albishiri ne da aljanna liman amana, ga wanda ya imani da Allah ga aljanna. Wa nadhira, sannan mai gargaɗi ne ga wanda ya butulcewa Allah, mai tsoratar da shi ne akan cewa azaba tana jiransa. Litu'minu billah, domin ku yi imani da Allah ne mun aiko da wannan manzo ne don ku yi imani da Allah, da kai din kai manzo annabin kanka, da manzan wato da sauran manzanni da aka aiko, da kuma al'ummarka gaba ɗaya ku yi imani da Allah. Litu'minu billah wa rasulihi, ku yi imani da manzon sallallahu alaihi wasallam, ku kuma al'umma. Bayan kun yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, wa tu'azziruhu, sannan ku ƙarfafa shi. Tu'azziruhu, ku ƙarfafa shi, ku taimaka masa. Wa tuwaqqiruhu, ku ɗaukaka shi. Tawqir shine ɗaukakawa, darajawa. Wannan malamai wasu sun fassara wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu din suna fassara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da saƙon Allah da zai yi, sannan ku ɗaukaka shi, ku girmama shi, ku bashi matsayin da Allah ya bashi. Sai suka juyar da wa tusabbihuhu din ga Allah, ku tsarkaka Allah kuma. Wasu suka ce a'a, litu'minu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah kuma da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa tu'azziruhu, damirin zai koma ga Allah, ai liqai tu'azziru Allah, domin ku girmama Allah subhanahu wa ta'ala da kai annabin da al'ummarka. Wa tuwaqqiruhu ay ta'ala, ku girmama Allah subhanahu wa ta'ala mafi cancantan girmamawarsa. Wa tusabbihu, kuma ku tsarkaka shi daga abin da bai dace da shi ba subhana, bukratan wa asila, safe da maraice. Na'am.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Allah madaukake ce innal ladina yubayi'unaka, lalle wa'annan da suka yi maka mubaya'a, suke mubaya'a gare ka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, wa ahaduka ala alla yafirru min qitali Quraish tahta ash-shajara, sun yi maka mubaya akan ba za su gudu ba akan yakan Quraishawa. Sun yi wannan mubaya ne akan ƙarƙashin itaciyar Samura, itaciyar wato magariya. Wannan ita ce a Hudaybiyya, bai'atu Ridwan kenan. Wa hum miqdar 1500 wa aw 400 rajul, su mutum 400 ne ko 500 na sahabbai. Wannan mu'ahada ita ce ake cewa bai'atu Ridwan. Sun yadda ba za su gudu ba, sai Allah ya ce ya yadda da su, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka. To wayannan da suka yi mubaya'a gare ka, innama yubayi'una Allah, wanda suka yi mubaya'a shine Allah subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki alkawari ga al'umma, yana cewa ishtarata li rabbi, ashtaratu li rabbi an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa li nafsi an tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa abna'akum wa nisa'akum. Na sharɗanta muku ku yi bautawa Allah da kaɗai ce ba za ku yi masa tarayya ba. Sannan kuma na sharɗanta muku ni ma za ku kare ni daga abin da za ku kare kawunanku da iyalanku da ‘ya'yanku.
Da wannan suka yadda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya. Wayannan da suka yi mubaya, inna ma yubayi'una Allah, ai Allah suka yi wa mubaya. Mubayan da suka yi, Allah suka yi wa, domin Allah shi ya kira su kuma shi ya datar da su. Ai da aka zo mubaya akwai wanda bai yi mubaya an ba ko? Shine waye? Na'am, Jadd ibn Qais, wanda da aka zo mubaya'an shi ya je ya kama cikin raƙumi. Ya kasan in raƙuma suna tsaye a ƙasa zaka ga kafafuwan ai. To shi sai ya je ya kama cikin raƙumi, ya sa kafafuwansa ɗin kuma ya ɗaga kafan, ya riƙe cikin raƙumi. A ƙasan ba a gani kafan shi, a sama kuma ba a ganin shi, don dai ya bar da sawu kar a gan shi ya kuɓuta. Amma ƙarshe wannan bai amfane shi ba. Kaga wanda kenan yayi mubaya datarwa ne daga Allah. Innama yubayi'una Allah, Allah suka yi wa mubaya'a, domin kai kuma wakilin Allah ne cikin al'umma. Kamar yadda Allah ke cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kenan sun yi wa Allah mubaya'a, aljanna suka saya. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana kan hannunsu. Wannan haka Allah ya faɗa, mu ma haka za mu faɗa. Ba za mu ce rahamar Allah tana kan hannunsu ba. Hannun Allah yana kan hannunsu, yana saman hannunsu, fawqa aydihim, yana saman hannunsu. Allah ya nuna ya yarda da abin da suka yi. Kuma a nan Allah ya siffanta kansa da yana da hannu, yadullahi, hannun Allah. Shi ya san yanayin hannunsa, mu ba mu sani ba, ba mu san zatinsa ba ai. To ya za mu yi mu san siffarsa? Ba sai mutum ka san shi ne gashi na a gabanka ba za ka san cewa ai fari ne ko dogo ko gajere ko baki ko waye. To baka gan shi ba, za ka kwatanta shi? Yanzu idan na ce maka akwai wani mutum sunansa Muhammadu yana Lagos, gobe zai zo, ba dai kana ka san dai mutum ne ba, ba za ka tsammaci dai mai ƙaho ne zai zo ba, amma mutum ne, amma fari ne baki ne baka san shi ba, mutumin kirki ne ba na kirki ba ka san shi ba. Wannan mutum ne fa dan uwanka, an gaya ma sunan ba, yana nan Lagos kusa fa. Ya kake tsammani da Allah? Saboda haka ba a sanin sifar Allah, a yi imani da yadda ya ambaci kansa, yadullahi fawqa aydihim. Allah ya ce wa man nakatha ko wa man nakatha fa inna ma yankuthu ala nafsi. Duk wanda ya warware wannan alƙawarin fa na mubaya'a, to ya warware wa kansa ne. Ka zo ka yadda cewa zaka yi jihadi, ba za ka ja da baya ba, sai ka gudu, wannan kanka kaiwa. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, to kuma duk wanda yayi wa ya cika alƙawarin da yayi wa Allah, awfa ya cika abin da yayi wa alƙawari, bima ahada alaihi Allah fa sayutihi ajran azima, to lalle Allah zai bashi lada cikakke akan wannan wato mubaya'an da yayi. Na'am. To lokaci yayi, za mu tsaya a nan, mai yiwuwa mu koma kan ayar bi iznillah. Allah muke roƙa ya gafarta mana. Akwai dan uwa da yake buƙatan addu'a, ba shi da lafiya, za a yi masa aiki. Allah ya sa ya dace a wannan aikin. Sauran ƴan uwan da za a yi musu aiki wanda ma ba mu sani ba, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare lafiyar mu, ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.